Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 18. A littafin da gabata mun dakata ne, idan har ba ku manta ba, mun dakata ne daidai inda tana magana ta wuce fu ta cikin gida. Hamad ya bi ta da wani kallo kafin nan ya tofar da yawo a ƙasa, ya buɗe motan shi ya shiga, ya tada ya bar gidan. A littafin da gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Maman Shakur ita ce ta kasance marubuciyar wannan labarin, wato mawallafiyar labarin, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Sai da Ahmad din ya rufo kofan, sannan Mahir ya juya da sauri ya kalle ta kamar ma jira yake dama Ahmad din ya tafi. Yanda take baccin tana numfashi da ke fitowa da ƙyar a hancinta saboda nose block nata ya kalla. A hankali ya tako zuwa gaban gado yana kallon ta kafin nan ya ɗaga kanshi ya kalli ruwan da ake ƙara mata. Ganin ruwan baya tafiya at all yasa ya kalli hannunta da sauri ta dunkule hannun cikin bacci. Gently, kamar ma wanda ma baya so, ya ɗan duko da kanshi wajen gado yana kallon hannun nata da ta dunkule. A hankali ya kai hannuwan shi zai taɓa hannun nata, sai kuma ya tsaya kamar ma mai tunanin wani abu kafin nan ya kalli fuskanta yadda take bacci, can ƙasan makoshin shi ya ce, "What have you done to me?" Lumshe idanuwan shi yayi gently, ya ɗaura hannuwan shi kan nata, irin sanyi ya ji a jikin shi daga taɓa hannuwan nata. Ita ma kamar ta ji shi dan ma sai da ta ɗan yi motsi, hakan yasa da sauri ya kalle ta. Ijiyan zuciya ta sauke cikin bacci ta ƙara komawa, hakan yasa a hankali ya buɗe hannuwan nata da ta dunkule kafin nan tafin hannuwan nata ya ajiye ya jike kamar ma irin da zufa ne ko ruwa ta zuba ne, and so soft, kamar ma hannun yarinya karama. Bai taɓa sanin hannun mace can be this soft ba sai yau. Sake ɗago idanuwan shi ya kalli fuskan hannun shi, still dai yana cikin nata. Daidai nan aka buɗe kofan ɗakin da ƙarfi aka shigo, hakan yasa ya juyar da kanshi yana kallon ƙofa da aka buɗe ba tare da ya raba hannuwansu ba. Wani kalan mutuwan tsaye Hajiya ta yi ganin Pablo tare da yarinyar da ke bacci ya kama hannuwanta gamgam ya riƙe kamar ma zai haɗa da tashi a cikin jikin shi. Yanda ƙirjinta ya fara bugawa za ka ɗauka heart attack ne ke shirin kama ta, domin kana kallon yadda nonuwanta suke tasowa, alaman ƙirjinta na bugawa cikin tashin hankali. Kallo ɗaya Mahir ɗin ya mata ma ya ɗauke kai ya juya ya ci gaba da abin da yake yi. A wani kalan hankali ya buɗe tafin hannuwan nan Yasmin da kyau, ya kwantar da hannuwan a hankali tare da zare nashi, ya ɗago kai ya kalli drip ɗin da aka sanya mata. Ganin yana tafiya ya sa ya miƙe tsaye yana kallon, sake dukawa yayi ya ja bargon yana rufa mata a jiki da kyau. Hajiya ta sake buɗe baki tana kallon shi, da ƙyar ta danne zuciyarta ta ce, "Pablo." Juyowa yayi ya kalle ta, sai kuma ma ya maida kanshi ma kan Yasmin yana ƙara jan bargo har zuwa shoulder nata. Yana kallon yadda gashin goshinta suka kwanta suka yi lub-lub da su, ta yi wani kalan kyau kafin nan ya ɗago. Hajiya ta ce, "I want to talk to you." Juyawa ya kalle ta, zai sake juyawa ya kalli Yasmin ɗin, ta ce, "Now." Ta buɗe kofan ta juya ta fita fu. Kallo Yasmin ɗin yayi sannan ya juya ya fita. Tsayawa yayi ya rufo mata kofan a hankali. Ya ciro key ya saka, sannan ya zare key ɗin ya saka key aljunsa. Shi ya wuce ya fita daga corridor. Ganin Hajiya bata falo ya sa ya ɗan tsaki yayi styles ya wuce sama direct ɗakin ta ya shiga. Yana zuwa ya buɗe ƙofa ya shiga, tsaye tsaye ya ganta a tsakiyar ɗaki, idanuwanta sun yi jajur. Mai da ƙofa ta yi ta rufe, ya kalle ta ya ce, "What?" Gani. Kaman jira take zuwa ta yi da sauri gaban shi cike da wani irin kalan baƙin kishi ta ce, "What are you doing with that girl?" Wani kalan kallo ya mata dan shi bai gane ma me take nufi ba. Cike da ɗaga murya, duk da she is controlling herself kar ta mai ihu dan ba a ɗaga mai murya, idan ma ana mai magana ta ce za ta ɗaga masa murya to yanzu komai zai lalace. "Why are you being so nice to what that girl, baby? Me haɗin ki da ita ne ma tukun? Me ruwanka da ciwonta? What is your business with her?" Lower the voice. Mahir ya faɗi cikin kakkausan murya da yasa ta yi wani kalan shuru tana kallon shi. Sai kuma hankali ta rage muryanta sosai tana kallon shi kamar ma yadda yake kallon ta, ta ce, "Me yasa har ka ɗauke ta kake bata kulawa?" Cikin muryan ko a jikin shi ya ce, "Domin bata da lafiya, baki gani ba ne?" Cikin sauri kamar wacce ke shirin samun taɓin hankali ta ce, "Idan bata da lafiya, mutane da yawa can suna nan ba su da lafiya, me yasa baka damu da su ba? Ga su Dan, ga su Dan, ga Nas, ga su Wike, but me yasa kai da kanka ne zaka bata kulawa bayan kuma ba haka halinka yake ba?" Kai tsaye ce, "Saboda ina buƙatan ta a kusa da ni."
Wani kalan kallo Hajiya ta mai, wasu kalan ƙayoyi na sokan ƙirjinta, ganin yadda ma yake bata amsa da zuciya ɗaya, bai ma san ma meye maganar shi ma yake zuwa a gare ta ba. Haɗe wani karan miyau mai ɗaci ta yi a wuyanta, ganin bai ma san wani irin mataki ne za ta ɗauka ba. Bai ma san what action nashi yake nufi ba, yasa cike da siyasa ta ce, "To, ka daina, kai ni zan dinga kula da ita, ina duba ta har ta ji sauƙi, kai ka daina, ba sai kai kayi da kanka ba." Girgiza mata kai yayi da sauri ya ce, "No, ke ta riga tana jin tsoron ki, domin ita yarinya ce karama wacce bata san komai ba. Ba zai yiwu in bar miki komai a hannunki ba, domin babu abu da ta sani game da mu." So sai Hajiya ta ji zuciyarta na wani kalan tafarfasa, wai anya Mahir ne ma wannan kuwa? Uban me yarinyar nan ta mai? Wani kalan black magic ne ta mai da ta canza mata yaronta da ta rene shi tun yana shekara 8, amma ita ta canza shi tana mayar da shi kamar ma ɗan shekaru 100 a duniya? Ganin ta yi shiru, kallon shi take bata ce komai ba, yasa ya ce, "Is that what you wanna talk about? Ina so na je na duba ta. I don't want to her to cry." Ya yi maganan yana juyawa zai fita. Da sauri Hajiya ta kai hannuwanta ta kama hannuwan shi ta ce, "Pablo." Tsayawa yayi ba tare da ya juyo ba, dan at this point the whole magana ya fara passing nashi off. Abu kaɗan ke ɓata mai rai a rayuwa. Ganin bai juyo ba yasa ta zo ta gaban shi, still dai tana riƙe da hannun nashi, fuskar ta fuskan shi ta kalla a hankali ta ce, "To, yaushe zaka sake ta ta koma gidansu? 'Cause bana buƙatan ganin ta a nan. Babanta ya saki kayanmu, ya saki direbobinmu, ya bamu duk abin da muke da buƙata. Me yasa ka ajiye ta? Ka faɗa min." Wani kalan mugayen idanuwa ya watsa mata kafin nan ya fisge hannuwan shi da ta riƙe ya zuba a cikin aljihunsa, cike da iskanci da gadara ya ce, "Ganin dama na." Cikowa da ƙwalla idanuwanta suka yi tana kallon shi, zuciyanta na soya. Dan tsaki yayi ya juya ya fita daga ɗakin, dan baya da wani abun da zai buƙata a wurinta, kuma baya da abun da zai tsaya yana saurara a gare ta. Akan yarinyar nan bin ƙofar da ya bugo mata Hajiya ta yi daidai, hawaye na zubo mata daga idanuwa ta ce, "Mahir, Mahir, Mahir, ba zan taɓa bari ka so wata sama da ni a duniyan nan ba. This is impossible. Na yi ma wa kaina alƙawari ba zai taɓa kasancewa ba. Maryam, na ɗaukar maka alƙawari, ni Maryam ba zan taɓa hakura da kai ba." Ta yi magana tana sake goge hawayen da ya zubo mata. A hankali ta ce, "I will never give you room da zaka gane me ke faruwa da kai, kuma zaka gani I will do something da sai ka sa an maida yarinyar nan gidansu. Wallahi sai na ga inda ake, a ina zaka ma dinga ganin ta maballanta na ma har kai tunanin cewa za ta yi maka amfani, domin na san baka san cewa ka kamu da ƙaunarta ba. Na san baka ma san ma me kake faɗa min ba. Na san kana furta kalamai ne ba tare da ka san ma'anarsu ba." Ta share hawayenta da sauri ta juya ta wuce bayi. Wanka ta yi ta fito ta wuce closet nata, tsayawa ta yi turus tana kallon dukkanin komai nata da ke ƙasa. Tsallakawa ta yi ta wuce ta ɗauko wani lafiyayyen riga da siket na atamfa yellow da brown ta saka, ba ƙaramin kyau kayan ya mata ba. Rigan open neck ne gare shi, kana ganin yadda manyan fararen nonon ta ke bouncing idan tana tafiya. Ta je ta taje gashinta, ta yi fakin, ta yi wanka, ta shashafa turare ta ko'ina. Ta zauna ta yi haɗaɗɗen makeup. Nobilaya ko kai maƙiyin Hajiya ne ka san ma tana da kyau, duk da ta kwana biyu a duniya. Ta tsufa, amma tsufan nan dukiya da jin daɗi da annashuwa ya ɓoye su. Ga ta nan ita shuwa ce abunta kyakkyawa. Wani flat slippers ta saka mai kyau, sannan ta wuce ta fito. Ɗakin Mahir ɗin ta wuce a hankali ta buɗe ƙofar ta shiga bayan ɗakin. Jin ƙarar ruwa a bayan ɗaki yasa ta gane yana wanka. Murmushi kaɗan ta yi ta maida ƙofar ta rufe, ta shigo closet nashi ta wuce da kanta ta je ta ɗauko wani set na suit ash da singlet da boxer, ta zuba mai agogo ta zaɓa masa na Rolex da kuma mako shoe na Dolls. Gabana ta kwaso komi ta fito ta zuba akan gado, sannan ta ƙara komawa ta ɗauko cream ɗin shi. Ta zauna a bakin gado tana jiran fitowar shi domin ya yi amfani da duk abin da yake da buƙata. Bata wani jima da zama ba ya buɗe kofan ya fito ɗaure da tawul a waist ɗin shi. Ƙaramin tawul ne a hannun shi yana share kayan shi. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai zai wuce closet. Da sauri ta zo gaban shi ta sha ta tare gaban nashi, hannunta ta kama hannun nashi da shi. Cike da lallaɓawa ta ce, "Haba baby na, yi haƙuri, kada ka share ni, mu je na shirya ka. Kaga na ciro komai da zaka saka wanda zaka yi amfani da su, ga su a tare da kai." Ta yi magana tana mai pointing gado.
Dan juyo da kanshi yayi ya kalli kayan da take nuna mai da ke kan gado. Da sauri ya ɗauke kai tare da karɓe hannuwan nashi. Murya can ƙasan makoshi ya ce, "Ni ba zan saka waɗannan ba." Ya juya ya barta a wajen. Ɗan murmushi kaɗan ta wuce ta ɗauki man shi ta taho ta shiga closet ɗin. Yana ƙoƙarin fesa body splash. Ɗago kanshi yayi cike da rashin mutunci ya ce, "Do I need to tell you ina buƙatan kasancewa ni kaɗai?" Wani kallon murmushin kirsa ta yi, ta taho har gaban shi ta tsaya dab da shi tana kallon fuskan shi kamar ma yadda ma yake kallon ta. Ran shi a ɓace sauko da kanta ta yi tana bin jikin shi da kallo kafin na hankali ta sauke idanuwanta akan black abun nan nashi. Cikin wani kalan muryar na sha'awa ta ce, "Ka manta lokacin ma da kaina nake maka wanka, na shirya ka da kaina?" Ta ɗago kanta a hankali ta zuba mai idanuwa. Shi ma kallonta yake. Cikin wani kalan voice ta ce, "I used to be your everything, Pablo. I strip you naked. Na kai ka bayi, na cire maka komai, na yi maka wanka, na lulluɓe ka da tawul, na fito da kai, na wartsake ka, na shashshare ka, na shirya ka tsaf. What happened da kake wannan fushin da ni for the past few years?" Ɗauke kan shi ya kalli gefe, hakan ya sa hankali ta ɗaura kanta akan ƙirjin shi. Cikin wani kalan murya mai rauni sosai ta ce, "Mahir, Mahir, ina matuƙar ƙaunar ka. Ina baka kulawa sama da maman da ta kawo ka duniya. Me yasa kake ƙoƙarin ka juya mini baya? Me yasa kake ƙoƙarin ka zama kamar maƙiyina? Mun saba rayuwarmu kamar yadda muke. Akan me kake wulaƙanta ni saboda yarinyar da babanta ma yake ƙoƙarin ya wulaƙanta mu, ya tozarta mu? Like it's all not. Yama organization namu stand as per the first policeman da ya ƙwace kayanmu. Then why are you giving his daughter special attention bayan kamata ya maka wulaƙanta ta, ka tozarta ta, ka razana ta, ka yi duk abin da za ka yi na nuna mata cewar lallai lallai za ta shiga taitayinta, ka sa yaran namu su ɓaɓɓarka ta, su yaga mata budurci, don duk abin da ka mata babanta zai ji. But why are you giving her special treatment? You are hating me because of our enemies daughter, eh?" Ta fashe da wani kalan kukan emotional blackmail ta ce, "You hate me, Pablo, ka tsane ni, ka tsane ni." Lumshe idanuwan shi yayi kafin nan ya buɗe su a hankali ya ce, "Ni ban tsane ki ba." Da sauri ta ce, "Ka tsane ni, ka tsane ni, kana wulaƙanta ni saboda yarinyar CP. Me yasa baka musguna mata, kana kuntata mata, kana wahalar da ita? Duk ka bi ka yi sanyi a kanta kaman ba Pablo is ko ba ɗina ba. Me yasa? Me yasa kake yi ma yarinyar haka?" Shiru yayi yana ganin fuskan Yasmin akan idanuwan shi. Hajiya na kuka ta ce, "Ka gaya min me yasa?" A hankali kamar ma wanda baya so yi magana ya ce, "Domin ita bata san komai ba, kuma an saka ta a cikin wannan rayuwa. Ba abun da ta sani, babu abun da take fama da shi, karanta abu ma gagaranta yake." Cak Hajiya ta tsayar da kukan da take, ta ɗago kanta ta kalle shi tana mamakin yadda ya ma san a lot about her. Ya san abubuwa da dama akan idanuwanta, har ma ya san sirrikan Yasmin. Garin yaya aka ya faru? Gyaɗa mata kai yayi da sauri da zuciya ɗaya ce, "Ban sani ba, ko na ce zan yi hurting nata ma ko na mata wani abu ma bana iyawa da zarar mata kalle ni. She is so innocent. Ba abin da ta sani a rayuwa, gabaki ɗaya jikinta ya sani. Ban sani ba, maybe ma tausayinta nake ji. Ga dai yanayin abubuwa da yawa da nake ji anytime ma nake tare da ita, ina jin abubuwa da dama. Tana yawan kuka, kukanta yana yawan sani a wani yanayi. Ko da yaushe ina jin zuciyata tana yin wani abu." Wani babban faɗuwa gaban Hajiya ya jinin jikinta gaba ɗaya ya gama tsinkewa, don tabbas wannan shine so, wannan shine cikakken so, wannan shi ake kira ƙauna. How can cikin kwana 3 Pablo zai fara son yarinyan can? What is happening? Bata san ma ko kaɗan ya gane me ke faruwa da shi ba, dan he knows nothing about love. Hakan yasa cike da makirci ta ce, "Duk part of training babanta ne, haka ya koya musu su dinga ma maza saboda kada su yi hurting nasu. She's messing with her heart and head. She's messing with her heart and head and don't show her you are weak." Dan yatsa ne fuska ya ce, "Ki daina min magana ta, ki daina yi min magananta, yana sa ina ganin fuskanta a idona." Sake faɗuwa gaban Hajiya yayi da sauri ta maida kanta ƙirjin shi, ta shiga jikin shi, hannunta ta kai ƙasan tawul nashi, murya can ƙasa ta ce, "In har ba ka tsane ni ba, To kai amfani da ni. Ta yi magana tana janye tawul nashi ta yar a ƙasa, hannunta bayan siket ɗin shi ta kai. Ta buɗe ta sauke siket ɗin ta ƙasa, ta ƙanƙame shi jikinta har ɓari yake, ta ce, "I love you sosai Pablo, don Allah ka yi mini ko kaɗan ne, please, don Allah, please baby na, my little boy, let's shame enemies namu, ka tsaya mu baiwa maƙiyar mu kunya, ka ji? Please baby na, kai ma ka san you are my entire life, kai ne rayuwata Pablo, kai ne komai nawa, kai ne farin ciki na Pablo, don Allah ka yi, kar ka bar ni, wayyo Allah ka yi." Wani kalan juyar da ita yayi, ya buɗe ta da jikin, ya haɗa ta da jikin wardrobe, ya kamo hannayenta ta baya ya murɗe kamar ma ya kama criminal. Da sauri Hajiya ta ce, "Wayyo Allah na, yaron nan zai kashe ni." Daddagewa yayi shige ta a wulakance, sai da ta kurma ihu a lokacin. Inda zaka shigo ɗakin a lokacin zaka ɗauka wani mashin ake aiki da shi, ji kake pass pass kawai kake ji ta ko ina. Ganin Mahir na neman hallaka ta, ihu ta kurma, ta ture shi da duka karfinta, ta fito daga closet ɗin nan da gudu tana nishi kamar ma wacce ma ta fito daga hannun wanda ma zai ɗauki ranta. Ta ce, "Wallahi zaka kashe ni har lahira Pablo. Yaro sai ka ce inji, kusan awa 3 ka ƙi ka kawo, buga ni kawai kake kamar ma ka samu turmi." Dan tsaki Mahir yayi, ɗauki tawul ɗin nashi ya ɗaura a waist ɗin shi, ya fito daga closet ɗin. Bathroom ya sake shiga ba tare da ya kalle ta ba dan domin sake wanka yayi. Hajiya ta tashi da ƙyar ma tana mai da numfashi, ta shiga closet ɗin nashi, ta ɗauki siket nata ta saka, sannan ta fito, ta fita daga ɗakin, ta wuce ɗakinta. Tana zuwa faɗawa gado tai tana mai da numfarfashi sosai. Wani kalan mahaukacin son Mahir na ƙara shiga ranta, yana tafiya zuwa kowane lungu da saƙo na zuciyarta. Fitowa yayi daga ɗakin shi yana sanye da wata Jil Sander Sunrise Motif T-shirt green, Rick Owens black dogon pant. Kafan shi ya sanya wani kalan black Madusa head molded footbed slide na Versace. Hannun shi ɗaure da agogon V Sporty, shi ma na kamfanin Versace. Yana zuba wani kalan mahaukacin kamshi kamar ma ya fito daga kogin turare. Gashin kanshi nan sun yi so wavy, suna wani kalan kyalli ne. Pink lips nan nashi na shining kaɗan saboda little Vaseline da ya shafa musu, yayi wasu kalan kyau kamar ma ka sace shi ka gudu da shi. Dan kaɗai ne a falo, amma shi kanshi Dan sai kamshi yake yi. Tsayawa yayi a falon ya kalli Dan ya ce, "Cancel all my schedules today." Da mamaki Dan ya jinjina kai ya ce, "Yes sir." Hanyar corridor ɗin yayi direct gaban ɗakin da Yasmin ke ciki yayi ya tsaya. Key ya ciro daga cikin aljihun shi ya buɗe ƙofa, ya zaro key tare da murzawa hannu ya buɗe kofan ya shiga ciki yana kallon gadon da take kai. Mai da kofan yayi ya rufe, ya ƙaraso wajen ya tsaya, fuskan nan ya kalla. Ya kalli ruwan da ya kusan ƙarewa a lokacin, sannan ya dawo da idanuwan shi kanta. Cikin bacci da take ji wani kalan lafiyayyen ƙamshi a cikin baccin ya doshi hancinta, mai bala'in daɗi na shiga hancinta ta ko'ina. Duk da tana mura, a hankali ta yi motsi da hancinta cikin bacci don so take ta ƙara shaƙan ƙamshin da kyau domin ta tabbatar da cewa ƙamshin nan a tare da ita yake koko ba tare da ita ba. Dan ware manyan idanuwan shi Mahir ɗin yayi yana kallon ta yadda take da hanci cikin bacci kamar ma wata mouse da ke irin neman ta ji wani ƙamshi, kamar dai mage tana son ta ji wani ƙamshi ko kuma alama. Gently idanuwanta suka shiga motsi kafin a hankali ta buɗe idanuwa tas. Mahir da ke tsaye a kanta gaban gadon idanuwanta suka fara gani. Duk da dishi-dishi take gani a farko, bacci bai gama ma sakin idanuwan nata ba, amma ji ta tunda take a duniya bata taɓa ganin mutum da ya mata kyau a idanuwanta kaman shi ba. Kaman wacce ke mafarki, wani kalan murmushi ta sake ma Mahir ɗin da ya bayyana fararen haƙoranta masu bala'in ƙyalli da haske kamar ma farin wata. Tashi yayi, tsikan jikin shi yayi at the same time da tashin shi da tsikan jikin shi tashin su duka butterfly na yawo a cikin su haka yake ji, dan ma ƙoƙarin dukawa yayi dan da yadda yake jin tafiyan abubuwa a cikin jikin shi. Kasa jurewa yayi, bai ma san lokacin da ya dakka mata wani tsawa mara ƙara sosai ba, ya ce, "Ke?" Firgita ta yi sosai ta farka daga baccin da ta buɗe idanunta da kyau ta kalle shi tare da tashi da sauri ta zauna. Ruwan da ke hannun nata na neman cizgewa. Da wani kalan sauri Mahir ya cafke hannun nata da take ƙoƙarin cizge hannun ruwa. Spark hannun shi duka biyun yayi da sauri ta fisge hannuwanta, shi ma ya sake ta ya yarfe hannuwa da sauri ta ce, "Ash."
Ya rufe hannuwan shi shi ma yayi ya kalle ta jin ta ce "Ash." A hankali kamar yana ma 'yar yarinya magana ya ce, "Me?" Kallon shi ta yi da manyan fararen idanuwa da suka yi wasu kalan haske kamar ma an wanke da ruwan zamzam. Ƙwayan idanuwan nata sun yi grey sosai saboda tashi da ta yi daga bacci kenan. Hararan shi ta yi ba tare da ta amsa mishi ba. Ware idanuwa yayi ganin yadda ta harare shi, sai kuma ya ce, "Mara jin magana kawai." Murguɗa mai kuma baki ta yi tare da ɓalla mai harara ta ɗauke kanta. Waist nashi Mahir ɗin ya kama, sai kuma ya jaye hannuwan shi da ya ɗaga waist ɗin shi ya nuna kanshi kafin ya ce, ya yi ɗan dariyan mamaki, ya ma rasa ma me zai yi, sai ya sake kallon ta ya nuna kanshi ya ce, "Ni kike ma harara, kike murguɗa ma baki haka?" Wani kalan daɗi ta ji a ranta ganin hararan da ta mai ma ya mai ciwo, sai ta ki cewa uffan. Ta wannan faɗa dai ba mu san ranar da za a ƙare ta ba. Duka duka a nan wurin za mu dakata da ni da ku, sai mu haɗa da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne na kusa duk namiji wani shugaban bare bare na duniya.